Uwa masu sauraronmu da kallonmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma ya bayyana ɗabi'a ko wato halayya na ɗan adam a wurare daban-daban. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da cewa yana da ɗabi'a ta zalunci, yana da ɗabi'a ta jahilci. Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bijiro da amana ga sammai da ƙasa da duwar watsu, amma sai suka ƙi yarda su ɗauka, suka ji tsoro. Ɗan adam kuma ya ce ya je ya gani ya ɗauka. Allah ya ce lalle shi ɗan adam ya tabbata zaluman, mai yawan zalunci ne, jahulan, mai yawan jahilci. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da cewa mai yawan gaggawa ne, mai yawan garaje ne. Wa kana al-insanu ajula. Allah ce ɗan adam ya tabbata mai yawan garaje, mai yawan gaggawa. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da cewa mai rauni ne. Wa khuliqal insanu da'ifa. An halicci ɗan adam mai rauni. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da cewa mutum ne mai ainihin taurin kai. Innal insana, Allah subhanahu wata'ala ce wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa atharna bihi naq'an fa wasatna bihi jam'a innal insana li rabbih lakanut. Lalle ɗan adam mai yawan butulcewa ubangijinsa ne, mai yawan taurin kai ne ga ubangijinsa. A wani wurin Allah subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da ɗagawa, wato jiji da kai da nuna isa. Allah subhanahu wata'ala ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Lalle ɗan adam yana ɗagawa dan ganin ya samu wadata. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da rashin natsuwa da raki da kuma ruwa. Ubangiji ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a. Lalle ɗan adam an halicce shi mai rashin nutsuwa. Idza massahu ash-sharru jazu'a. Idan sharri ya same shi mai yawan raki ne, mai yawan raki ne da karayar zuciya. Wa idza massahu alkhairu manu'a, idan kuma alheri ya same shi mai yawan ruwa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da cewa mai yawan jayayya ne, yana da gaddama da jayayya. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Allah ce ɗan adam ya fi kowa yawan jayayya. To haka nan za ka gani a wuri daban-daban daban-daban Alƙur'ani Allah ya sifanta ɗan adam da sifofi daban-daban wanda cikin sifa ce da Allah ya halicce shi da ita. Gwargwadon yadda ɗan adam zai sifantu da sifa ta imani da sanin Allah subhanahu wata'ala da sanin matsayi da sanin wane ne Ubangiji, sanin sifofinsa da sunayensa da ayyukansa da rububiyarsa da uluhiyarsa, da kuma yadda zai san shari'ar Ubangiji subhanahu wata'ala, abinda Allah ya saukar wa annabawansa da umarni da hani, da abinda zai tsarkake zuciya da abinda zai ɗaukaka zuciya. Gwargwadon yadda zai san waɗannan abubuwa da tuna ranar gamuwarsa da Allah, to gwargwadon yadda waɗannan sifofi kuma za su saisaita, su daidaita, su dawo sifofi na cikakkiyar halitta. Allah subhanahu wata'ala da ya ce innahu kana zaluman jahula, idan adam mai yawan zalunci ne ko mai yawan jahilci ne. Kaga gwargwadon yadda ɗan adam zai san Allah, wane ne Allah, da haƙoƙin Allah a kansa da haƙoƙin sauran bayin Allah a kansa, sannan ya san da gwargwadon yadda zai san ranar tsayuwar shi gaban Allah subhanahu wata'ala, ya san ranar da Allah zai masa hisabi, ya masa sakamako akan ayyukansa masu kyau da marasa kyau. Gwargwadon wannan, gwargwadon yadda zai nisanci zalunci, yayin da ya san wane ne Allah da girman Allah, ya san kuma munin abin da yake tattare da zalunci, to gwargwadon haka kuma zai nisanci zalunci, ya kusanci adalci. Hakanan gwargwadon yadda zai samu ilimi, ya san shari'ar Allah, ya san menene wajibi a kansa, menene ba wajibi ba, menene ya haramta. To gwargwadon yadda zai san wannan, gwargwadon kuma yadda zai nisanci jahilci. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa annaba, ya aiko da annabawa da manzanni, ya saukar musu da littattafai domin su tsarkake ɗan adam, su ba shi ilimi, su tsarkake masa zuciya. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ce shine wanda ya aiko da manzo, wanda ya aiko shi zuwa ga waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, su ne Larabawa. Ya aiko musu da shi yana karanta musu ayoyinsa, yana koya musu hikima, yana kuma tsarkake su, wato yana ba su ilimi, yana ba su tarbiyya. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Don haka annabawa sun zo domin su ba wa ɗan adam ilimi ya kuma su tsarkake masa zuciya. Da ilimi ne zai rabu da cutar jahilci, da kuma ilimi ne da kuma tarbiyyar da za su ba shi ta imani, ta sanin Allah, zai rabu da cuta ta zalunci. Shi yasa a wani gurin da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da cewa mutum ne wanda yake da rashin nutsuwa da raki da ruwa, sai ya yi togaciyar masu sallah. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a, sai ce illa al-musalli. Sai waɗanda suke masu sallah, wato masu sallah waɗanda suke alaƙa su da Ubangiji take da ƙarfi, allazina hum ala salatihim da'imun, ke dawwama suke tsayawa akan sallar su koyaushe, suna yin ta a lokacinta da rukunanta da wajibanta, ba sa sakaci da ita, ba sa wasa da ita. Allazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'il wal mahrum allazina yusaddiquna bi yawmiddin. Da suna lura da cewa a cikin dukiyarsu akwai wani sanannen haƙƙi ga wanda yake bara saboda buƙata, yake roƙo saboda larura, da kuma wanda ma ake hana shi saboda bai buɗe baki ya ce yana buƙata ba, tare da cewa yana buƙata. To wannan koyarwa da za su samu, da tarbiyya da za su samu, da ilimin addini da za su samu, su yi aiki da shi, to wanda shi zai fitar da su daga waɗancan cututtuka da suke dangance da halittar ɗan adam da cutar da take tattare da ɗan adam. To duk sanda aka raba ɗan adam da karantarwar da Allah subhanahu wataala ya aiko da annabawa da ita, ya zama na an nesanta ɗan adam da addini, a nesanta ɗan adam da littattafan addini, babu karantarwa ta addini a zuciyarsa, to fa zai dawo ne bisa wannan ɗabi'ar tashi mara kyau. Zai dawo mai taurin kai, wa Allah taurin kai, zai dawo mai zalunci, zai dawo mai wauta, zai dawo maɓarnaci, zai dawo mai mammako, mai rowa. Saboda an raba shi da abin da zai tsarkake masa zuciyarsa ya ba shi kamala a matsayin shi ta ɗan adam. Shi yasa cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala yake yayi ta aiko annabawa, yayi ta aiko annabawa, saboda ya zanto rayuwar ɗan adam ta tafi akan tsari, ta tafi akan shari'a, ta tafi akan tafarki da Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa a bayan ƙasa. Lokacin da Allah ya aiko, ya sauko da Annabi Adam, ya sauko shi da wannan tsarin, saboda shi ne zai sa rayuwarsa ta yi kyau. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wani guri faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Allah da ya saukar da Annabi Adam da Hawwa'u da Iblis tare da su a bayan ƙasa, ce to idan shiriya ta zo muku, wato abin da Allah subhanahu wataala ya zai yi wa annabinsa wahayi da shi na yadda zai gudanar da rayuwarsa, to wanda duk ya bi wannan shiriyar, Allah ce to babu tsoro tare da shi ko ba zai bakin ciki ba, ba zai shiga damuwa ba, ba zai shiga tashin hankali ba, ba kuma zai zauna cikin baƙin ciki ba. Wanda kuma zai bijirewa wannan tsarin, to zai shiga wa rayuwa ta wahala. Ko me zai samu na duniya ba zai masa amfani ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Wanda ya bijire wa wato gargaɗi na, ya bijire wa tunatarwa ta, shine wahayin da Allah yake wa annabawansa, to Allah ya ce yana da rayuwa ta kunci, rayuwa mai kuntatawa. Saboda haka duk abin da zai samu a rayuwarsa ta duniya ba za ta ba shi jin daɗi ba, ko dukiya ko mulki ko matsayi ko menene, matuƙar zai saki hanyar Allah, to ba zai samu jin daɗin da yake so ba. Abin da muke gani yana ta faruwa a bayan ƙasa cikin rayuwar ɗan adam a yau na ɓarna, na zalunci, na rashin gaskiya, na rashin amana, cin amana, ha'inci, waye-waye da ɗan adam yake ta kuka da shi. Mai ƙarfi yana cutar da marar ƙarfi, yana zaluntarsa, rashin amana yayi yawa, rashin gaskiya yayi yawa, saɓon Allah yayi yawa. Ba komai ya ja wa ɗan adam wannan ba sai sakin hanyar Allah subhanahu wataala, wanda tun a karan farko wato ya haɗo da wannan manuwal na rayuwa tare da saukar da ɗan adam a bayan ƙasa. Kuma da zarar ba zai ci gaba da haka, to ɓarna zai yi ta yi, zai yi ta yi, domin izza ce za ta riƙa kama shi a koyaushe. Idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Wannan shine Allah subhanahu wata'ala ya sifanta shi da cewa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Allah ce idan ya ba da baya ya shiga wato ya kama hanya yana tafiya a bayan ƙasa, zai yi ta yaɗa ɓarna ne a bayan ƙasa, zai yi ta ɓarna ne, zai ta lalata komai na rayuwa. Sa'a fil ardi li yufsida fiha, sa'ayinsa duk wani motsinsa da faɗi tashinsa da kazar-kazar ɗinsa, in ka tsaya ka kalla sai ga ɓarna ce kawai. Sa'a fil ardi sai ce li yufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Al harth duk abin da ya shafi dan an faɗi wato kayan amfanin gona, wanda wannan yana wato wakiltar dukkan wani tattalin arziki. To a kayan amfanin gona a nan ramzi ne da yake ishara zuwa ga dukkan wani abu da ya shafi tattalin arziki, domin abin da yake jigo a rayuwar ɗan adam shine abincinsa. Buƙatar abinci ita ce tafi kowace buƙata wato zama larura a rayuwar ɗan adam. Yana da buƙatu daban-daban. Ɗan adam yana da buƙatar ya yi magana, ya yi ci, yana da buƙatar ya yi magana, yana da buƙatar ya saurara, yana da buƙatar ‘yanci, yana da buƙatar tufafi, yana da amma buƙatar ci wannan ta fi kowace abin da zai iya ba da dukiyarsa don ya samu abin da zai ci. Zai iya sarayar da ‘yancinsa da karamarsa da mutuncinsa don ya samu abin da zai ci. Shi ci wata larura ce da ɗan adam ba zai iya wadatuwa ga barinta ba. Yasa ita ce farkon garizar da Allah subhanahu wataala yake dasa wa ɗan adam daga zuwansa duniya. Sauran abubuwa za ka ga wata sha'awa sai ka ga sai daga baya, amma garizar ci, ɗan adam yana faɗowa duniya, zai yaro jariri da an haife shi zai fara laluban nonon mahaifiyarsa ya kama, yana ne ya ba shi mama, kuma ba sai an koya masa ba, saboda wannan gariza ce wacce take larura a rayuwa, dole sai da ita. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗi abin da ya shafi amfanin gona, abin da ake samun abinci da sauransu. Ya ce to in ya juya baya ya tafi saboda rashin tsoron Allah a cikin zuciyarsa da izzar da yake ji da ita, zai ɓata duk wani abu na tattalin arziki. Sannan wa yuhlikal harsa wan nasl, sannan abin da ya shafi Annasil shine abin da ya shafi hayayyafa da dabbobi da rayuka na ɗan adam da waye, duk sun shiga ƙarƙashin annasil. Saboda haka abin da ya shafi amfanin gona da abin da ya shafi dabbobi da a ciki ake samun nama, ake samun nono, ake samun wasu abubuwa na duk zai ta ƙoƙarin ya ga ya lalata. Haka nan annasil rayuka zai iya wato shiga cikin wasu hidindimu da wasu harkoki wanda za su salwantar da rayuka ta hanyar tada tarzoma, ta hanyar ya wato kunna wutar yaƙi da zai kawo mace-macen ɗan adam da sauransu. To wannan duka abin da ya ja masa sai da rashin wannan taƙawar da ya rasa a cikin zuciyarsa, ma'ana alaƙarsa da ta yanke tsakanin shi da ubangijinsa. To idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al-izzatu bil ism. Saboda ka ba maganar taƙawa, tsoron Allah, ba maganar tuna Allah a cikin zuciyarsa. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ƙarshe ya ce Allah baya son barna, baya son barna. Ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku ɓata, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Allah subhanahu wataala ya gyara ƙasa, ya samar da dukkan wani arziki da ɗan adam yake buƙata a cikin ƙasa. Qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Duka abin da ɗan adam yake buƙata ya ci ya sha na arziki, Ubangiji ya sa masa su a cikin ƙasa. To barna a bayan ƙasa, barna a ƙasa bayan gyaranta da Allah ya yi subhanahu wata'ala, ko bayan aiko da annabawa da aka yi suka zo da shari'a suka karantar da al'ummominsu har zuwa annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na shari'a. To barna a bayan ƙasa shine a zo da wasu abubuwa da suka ci karo da abin da annabawa suka zo da shi, da kuma abin da zai ɓata arzikin da Allah ya ajiye wa ɗan adam ya nemi ya ci daga abin da Allah ya ajiye masa a bayan ƙasa. Allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine ya halatta muku duk abin da yake cikin ƙasa. Wallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Haka Ubangiji ya sanya wa ɗan adam arzikinsa, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. To ɗan adam in ya lalace, to fa zai shiga barna ne a bayan ƙasa, ya lalata wa mutane addininsu da koyarwa kyakkyawa da annabawa suka zo da ita, ya lalata kyakkyawan ɗabi'u, ya sanya shamaki tsakanin mutane da shiriyar Allah subhanahu wata'ala, ya yi ƙoƙarin ya ga ya bice duk wani haske da annabawa suka haskaka rayuwar ɗan adam da shi, sannan kuma ya ci gaba da yaɗa barna a bayan ƙasa ta hanyar zalunci da rashin gaskiya da cin amana. To babu kuma abin da zai dawo ya yi wa ɗan adam linzami ya dawo ya zama sahihi, to fa sai an dawo da shi kan wannan koyarwar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko annaba da ita. Shi yasa a aikin da annabawa suka bari aiki ne wanda mai ɗorewa. Matuƙar ɗan adam yana ana so a ji daɗi, to sai aikin annabawa ya ci gaba ta hanyar magadan da suka bari. Wanda zai so ɓarna a bayan ƙasa ba zai so waɗannan masu ƙoƙarin tabbatar da abin da annabawa suka zo da shi su ci gaba da aikinsu ba, zai yi ƙoƙarin ya ga ya lalata su. Shi yasa yanzu muke ganin ba a wani guri ba, a duk duniya yanzu ƙoƙarin da masu ƙoƙarin yaɗa ɓarna a bayan ƙasa suke yi shine su ga sun zubar da mutunci da haiba da daraja ta malamai masu kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, saboda ya zanto babu wani wanda zai tsaya gaban masu barna don ya ce da su wannan abin da suke ba daidai ba ne, ya zama na gaba ɗaya an samu wani fage wanda yake a share a gaban su su yi ta abin da suka ga dama. Saboda haka a taƙaice ɗabi'u da ɗan adam Allah ya sifanta shi da su, za mu ga cewa ɗabi'u ne yawancinsu za ka ga cewa ba ɗabi'u ne masu kyau ba, ɗabi'u ne waɗanda suke ana buƙatar ɗan adam ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi zuciyarsa don ya kauce musu. To wannan yaƙin zuciyar da zai yi ya raba ta da waɗannan ɗabi'un shine bautar da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa, ita ce amanar da ya ɗora masa. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal Fa abaina an yahmilnaha, sama da ƙasa da duwar wasu suka ce ba za su iya ɗauka ba, ɗan adam ya ce ya ji ya gani. To wannan amanar ita ce yadda zai yaƙi zuciyarsa, ya ga cewa ya riƙe shiriya, ya kauce, ya wanke zuciyarsa daga waɗancan. Shine abin da Allah ya ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi, ya kinsa masa fajircinsa da taƙawarsa. Saboda haka Ubangiji ya ba shi damar zai iya yaƙar abin da yake mara kyau tattare da shi, zai iya wanke zuciyar shi daga dattin da yake mara kyau, ya zama ɗan adam wanda yake miƙaƙƙe, wanda yake bin hanyar Allah subhanahu wata'ala yadda ta dace. Haka a koyaushe sai mun rungumi koyarwar annabawa, mun rungumi koyarwar littafi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun koyar da 'ya'yanmu da yaranmu masu tasowa, an ba su tarbiyya. In ba haka ba to za su zama cikin waɗanda sai dai su yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, su yi ɓarna a bayan ƙasa ta yadda kuma rayuwa ba za ta yiwu a haka ba. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, malam Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam ya kasance idan ya tsinci kuɗi baya ba da cigiya, duba da cewa a hanya ce yakan tsinci kuɗin. Ya ce wani lokacin sai ya yi kamar ya bar kuɗin, sai ya tuna cewa wataƙila ma wasu su ɗauka su yi amfani da shi. Shi ne ke tambayar shi malam hakan da yake yi daidai ne?
To ta zai zama daidai bayan cewa aka in za ka ga abu ya abin nan, to bai halatta ka ɗauka sai in za ka yi cikiya. Sai in za ka yi cikiya, in ka ka ɗauka ba ka cikiya, ma'ana ka zama mai ɗaukan kayan mutane kana ci ba bisa haƙƙi ba. Ka ce in ka bari wani zai ɗauka to shi kenan kai sai ka ci, saboda sai ka ci ba bisa haƙƙi ba, saboda wannan shi zai iya cinyewa ba bisa haƙƙi ba. Wannan abin da kai ba daidai kai ba. Za ka in ka ga abin da kake ganin ba za ka iya cikiya ba to ka ɗauka. Kuma ka ɗauka to haƙƙi ne a kanka, wajibi ne a kanka ka yi cikiyar wannan mai abu. A musamman in abu ne wanda yake da daraja, yake da kima, yake da yawa, ba wani ɗan abu wanda yake ɗan ƙanƙani ba. Ka tsinci 1,000, 2,000, wannan ba za ka je ka ce ta cikiya wannan, amma ka tsinci 50,000, 100,000, abin da ya kai wani amount wanda yake da kauri, to ya kamata ka yi cikiya a inda ka tsince shi don wataƙila ka samu mai abin ka mayar masa da kayansa. Wannan shine abin da yake wajibi a kanka.
To sai wannan yake cewa malam wata dattijuwa ce ba ta da lafiya kuma ba za ta iya yin azumi ba, kuma ba ta da abin da za ta ciyar, sannan yaranta da suke gidan aure su ma ba su da shi, don haka ba su ma suna buƙata. Shi ne ke tambayar Allah malam menene mafita?
Ai duk abin da mutum ba zai iya yi ba, ba shi da duk wata dama ta yi abin da aka ɗora masa, abin ya sare da kansa. Allah subhanahu wataala yana cewa fattaqullaha mastata'tum, ku bi dokokin Allah gwargwadon iyaye ku yadda za ku iya. Abinda duk ya fita daga ƙarƙashin ikonka ba ka da iko a kansa, ba za ta iya azumi ba, ba ta da abin da za ta ciyar, ba wani wanda zai iya taimaka mata da abin da za ta ciyar, shikenan. Ko ma tana da abin da za ta ciyar din, ita tana da buƙatarsa, shikenan sai ta yi amfani da shi. Ba za a ce tana da buƙatarsa ba sai ta ciyar ko da ita tana da buƙata, a'a. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da zai iya, sai abin da yake ƙarƙashin istita'arsa. Abin da duk ba za ka iya ba to ya faɗi daga kanka. Wannan doka ce ko in ce ƙa'ida ce ta shari'a wadda tana shiga duka wani babi na ibada, na komai ma. Duk abin da ya fita daga istita'ar ɗan adam to Allah baya ɗora masa shi, ya sauka daga kansa. Saboda haka in ba ta da abin da za ta ciyar, ko tana da shi ma amma buƙatar ta daidai buƙatar ta ne, shikenan sai ta yi amfani da shi. Wannan kuma ya sare da kanta, azumin ya sare da kanta da ciyarwar.
Sai wannan tambayar ta kuma take cewa malam menene hukuncin mijin da ya saki matarsa saki uku lokaci guda kuma tana ɗauke da juna biyu?
To, juna biyu wannan baya hana saki. Shi juna biyu, dan mace tana da juna biyu baya hana a sake ta. Daman ana sakin mace ne saki na sunna bayan ta yi tsarki, wato ta yi al'ada, ta yi wanka, ko mijinta bai kusance ta ba a wannan tsarkin, ko kuma tana da ciki, cikinta ya bayyana, an gano cewa tana da ciki, to a lokacin ya halatta Mijinta in baya da buƙatar zama da ita ya sake ta. Wannan shine saki na sunna. Sannan ya yi saki ɗaya, ba ya yi saki biyu uku a haɗe ba. Wannan shine sakin sunna. Don haka saki da ciki ba matsala ba ne, tunda cikin ya bayyana, an san cikin sani, shi yasa aka ce in ta tashi idda shine ta haife abin da yake cikin. Ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Nace ajalin wato iddar masu ciki shine su haife abin da yake ciki. Kaga inda sakin bai yi ba, ba za a zo ana batun hukuncin abin nan ba. Saboda haka dan tana da ciki wannan duk ba ya sake ta saki uku gaba ɗaya. To wannan shine malamai aka samu saɓani da yawa dai daga cikin jumhurin malamai, duk ma mazhabobi huɗu sun tafi akan cewa duk wanda ya saki guda biyu uku kalma ɗaya ko a lokaci ɗaya duk ya bi shi, ya lizimce shi, wato saki uku ɗin duka sun tabbata. Don haka mutumin da ya ce wa matarsa na sake ki saki uku, ko ce na sake ki, na sake ki, na sake ki har sau uku, wannan sakin ukun duk ya tabbata a yadda yake a duka mazhabobi. Amma da cikin malamai kuma akwai wanda suke ganin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama saki uku a kalma ɗaya ko a majalisi ɗaya a ɗaya yake. Haka nan a lokacin Sayyidina Abubakar halifancinsa, haka nan shekara 2 ta farko ta Sayyidina Umar, shi ma a haka aka tafi. Sai daga baya da mutane suka riƙa wasa da saki, sai mutum ya zo ce na sake ki saki 100, na sake ki saki 1000, ya mai da an mai da sakin abin wasa. Sayyidina Umar ya ce to duk wanda ya saki ko nawa ne za mu lizumta masa wannan saki. Sai a ɗauki na shari'a uku ne dai baya wuce uku, ka ce 100, to an ɗauki uku an bar maka 97, ka san inda ka yi sa shi, amma dai mu mun ɗau uku tun da dama uku aka ce. To wannan daga nan kuma sauran malamai sai suka tafi akan wannan ijtihadi da Sayyidina Umar dan ya zanto ta'aziri, horo ga waɗanda suke wasa da saki. Sai ya zanto duka littattafan mazhabobi guda huɗu sun ta tabbatar da wannan hukunci da Sayyidina Umar ya yi, saboda ya yi shi lokacin sahabbai duk suna nan, kuma ba a samu wani wanda ya ja da shi akan wannan bai ce bai yi ba. Amma wancan hadisin na Ibn Abbas hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim. To wasu sukan ce idan ya zanto ba wai mutum ne da aka san shi da irin wannan gatsalin ba, da wasa da saki, wani tsautsayi ko ruɗin shaiɗan ko fushi ko wani abu, ga kuma wataƙila iyali da matarsa sun daɗe an hayayyafa kuma aka samu wannan, to sukan ce a ɗauko wancan hukunci wanda daman shi aka sani lokacin Annabi da lokacin Sayyidina Abubakar da shekara 2 ta Sayyidina Umar, a yi masa fatawa da ita. Amma wanda aka sani yana wasa da saki, to sai a bar shi akan wannan horon da Sayyidina Umar ya yi. Saboda haka ita wata matsala ce da aka samu saɓani tsakanin malamai akan ta, amma maganar ciki wannan amma daina cewa tana da ciki, wannan duka ba hana a sake ta.
To sai na shi kuma yake tambaya, malam, menene hukuncin matar da take zuwa masallacin Juma'a kuma ko kuma ta yi azumin nafila ba tare da ta sanar da mijinta ba?
Wannan tana saɓan Allah, tana yin ɗa'a ne tare da saɓan Allah. Zuwa masallaci, wacce ta je masallaci ta yi sallah ko ta yi azumin nafila ɗa'a ce ga Allah. Ana son mutum ya kiyaye sallah, da cewa ita mace an fi son ta yi sallah a gidanta, ya fi lada a gurin Allah. Wa buyutuhunna khairul lahunna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gidajensu ya fi musu alkhairi. Amma ba a hana su su je masallaci in suna da buƙata. Wataƙila sallar a masallaci a wurinta ta fi samun khushu'i, ta fi samun nutsuwa, ta fi kuma kiyaye sallar a lokacin ta fiye da idan tana zaune a gida. To wannan yasa take tafiya masallaci. To amma dole sai da izinin miji ake fita, saboda fitar bata zama mata wajibi ba sai da izinin miji. Hakanan azumin nafila bai zama mata wajibi sai da izinin miji. Shi yasa aka ce kada mace ta yi azumin, ta ɗau azumin nafila mijinta yana gari ba tare da ta nemi izininsa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kada baya halatta ga mace ta yi imani da Allah da ranar lahira Ta ɗau azumin nafila alhalin mijinta yana nan sai da izininsa. Saboda wataƙila a cikin wannan lokacin zai iya buƙatar ta, ya zanto tana azumi, kaga ko dai ya ji nauyin karya mata azuminta sannan kuma shi ya shiga wata damuwa, ko kuma ya kai ga karya mata azumi, wanda kuma ba a san a ɗau abu a lalata shi. Wala tubtilu a'malakum, kar ku lalata ayyukanku. Saboda haka aka ce to tun farko ma in za ta yi ta gaya masa ya san cewa tana azumi. Saboda haka tana ɗa'a ne a nan in ta ƙi neman izininsa ta wajen fita, ta ƙi neman izininsa wajen ɗaukan azumin nafila, to ɗa'a take amma tare da sabo, tare da sabon Allah. Wanda haka ba bai dace ba, bai kamata ba.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum, yake tambayar sai ita ce irin mutanen da suke da halitta kala biyu ta wato a maza, to su ma malam suna cikin tsinuwa da Allah ya yi akan namijin da ya yi shigar mace ko namijin da ya yi shigar mata kenan, ko kuma mace da ta yi shigar maza, menene hukuncin su?
To su masu wannan halitta kan samu wani halittar namiji suke rinjaye tare da shi. Duk da cewa yana da al'aura irin ta mata, yana da ta maza, to amma kuma da ta mazan yake komai. Sannan nonuka ba su fito masa ba, kaga ya fi karkata zuwa ga namiji, wannan hukuncinsa hukuncin namiji. Don haka ba zai sa kayan mata ba, ba zai shigar mata ba, ba za a bar shi ya shiga cikin mata ba. Saboda ko da yana da halitta ta mata a wani ɓangare, amma ɓangaren mazakutan nashi ya fi ƙarfi. To wannan namiji ne. Haka nan akwai wanda ita kuma macen ɓangaren matancin nata ya fi ƙarfi. Saboda haka da al'auran mace take amfani wajen bawali, sannan da shi sannan nono ya fito mata, sannan muryarta ma ta kamar irin ta mata, ɗabi'unta ma da karairaya da waye duk irin na mace, mama ya fito mata da sauransu. Kaga wannan duk da tana da al'aura irin ta namiji amma kuma ta karkata zuwa ga mace ne. To kaga wannan hukunci da hukuncin mace, ko gado za a raba za a ba ta kason na mace ne, kuma ba za a bar ta ta kaɗaita da wani namiji ba sauransu. Wanda ake samun matsala a ciki shi ne mushkil, wanda yana da wannan yana da wannan, kuma sannan yana amfani wani lokaci da nan wani lokaci da nan. Wannan shi ne ake cewa mai rikitarwa. Su duk hukunce-hukuncensa a cikin rikici yake.
Sai wannan yake tambayar malam, menene hukuncin mutumin da ya sayi robot a wani kamfani da ke can ƙasar Amurka, sai ake ba da robot ɗin idan ya yi aiki sai a turo masa da kuɗi?
To idan robot ɗin aikin da yake yi musulunci ya yarda da aikin, yake karɓar kuɗin robot ɗinsa, babu komai, kayansa ne aka yi amfani da shi aka biya shi. Amma ya san aikin mai robot ɗin yake yi, ya zamana an kai shi gidan giya yana raba giya ne ana turo maka kuɗin. To kaga abin da yake yi laifi ne, wurin da ake laifi ne ake amfani da shi, kai ka sayi abun ake amfani da shi wajen sarrafa giya abin nan, to wannan baya halatta. Saboda haka ka san wane aiki za a sa shi. Dole ya zanto aikin da za a sa robot ɗin ya yi ya halatta kai a matsayin ka na musulmi ka yi aiki. To dan ya yi aiki an biya ka kuɗinka, babu wani abu.
Ne ke tambaya cewa malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah babu alwala amma da mantuwa, da kuma yana cikin yin sallar wani ya bi shi jam'i bai tuna ba sai a raka'ar ƙarshe?
Sai ya janye shi wancan da ya bi shi jam'i ya ƙarasa sallarsa, sallarsa ta cika ta yi, shi kuma ya dawo ya yi alwala ya sake sallah daga farko. To idan mamu ya bi liman, wani abu ya samu liman ko ya tabbata liman baya da alwala. Misali mamu ya bi liman an yi raka'a biyu, liman ya gano cewa yana da janaba a jikinsa sai ya janye. Shi kuma mamu zai ci gaba da sallah daga nan. Idan jam'i ne ake da wasu, a tura wani ya ƙarasa sallah ko kuma kowa ya ƙarasa sallarsa shi kaɗai. Sallar su da suka yi ta yi ko da shi bai da alwala. Amma su sun bi shi ne suna da ƙudurin cewa shi mai alwala ne a bisa asali. Saboda haka sallar su ba ta da matsala. Ko an gama sallah, bayan an gama sallah sai liman ya ce kai, na fa zaci cewa ina da alwala, ashe na manta na zagaya. Wallahi na yi sallar nan fa da ku bani da alwala. To ba abin da zai sa su tashi sake sallah. Su sallar su ta riga ta yi ta wuce saboda su sun bi mai alwala ne a aƙidar su.
Saboda haka ba su sake sallar su ba, amma shi zai sake sallah. Shi zai tashi ya je ya sake alwala ya sake sallah.
Bala, game da batun kasuwanci da yaran muna ta samun tambayoyi. Wanda yake cewa su suna sana'a ne irin ta haɗa kujeru, wato furnitures kenan. Yace a wasu lokutan suna buga kujerun su ajiye a zo a siya. Yace wani lokacin kuma idan mutum ya zo bai ga irin waɗanda yake so a wurin ba, sai su nuna masa kalolin a hotuna, sai ya zaɓi waɗanda yake so, sai a gaya masa kuɗinsu, sai ya biya. Sannan za su je da kuɗinsu su siyo kayan aiki su buga masa. Yace amma fa a nan cikin kuɗin suke faɗin har ribar kujerun nasu da kuma kuɗin aikinsu. Shi ne ke tambaya, shin hakan suke so ya halatta?
Akwai abin da ake kira aqdu istisna, aqdu istisna, wato a yi aƙadi yarjejeniya ta za ka ƙera min abu kaza. Wannan ya halatta mutum ya yi yarjejeniya ga wani wanda yake sana'ar ƙera wani abu. Babu abun a ƙasa, su yi jinga da shi, ya gaya masa ga abin da yake so iri kaza iri kaza, ya ba shi sifarsa, ya fahimci me yake buƙata, shi kuma ya zo ya yi amfani da kayansa, ya yi amfani da kayayyakinsa, ya yi masa wannan abun, shi kuma ya biya shi. Yana iya ba shi wani abu daga cikin kuɗin, yana iya bari sai an gama ya biya shi. Suna iya sawa abun ajali, zan zo in karɓa bayan sati ɗaya ko bayan wata ɗaya, duk zai yiwu. Wannan duk malamai da yawa sun ce wannan ya halatta, shine suke kira aqdu istisna. Amma kada ya kasance da kayansa zai masa amfani, ba wai ya karɓi kuɗinsa ba sannan zai sayi kayan da zai amfani da su. Ya zamana yana da kayan da zai masa amfani da su, in kuma da kuɗinsa zai sayo kayan da zai masa abun, to sai gaya masa ga kuɗin kayan kaza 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 ne, wannan za mu je da kai a saya, ni kuma zan yi maka akan kaza. Haka ya kamata. Amma shi aqdu istisna zai yi da abin da kayayyakin da suke nashi ne, illa iyaka kawai sun yi jinga za ka biya kaza. Kamar ka je gurin mai walda kana son ya maka ƙofa, ga ƙofa ga irin ta ga irin da nake so. Kenan shi mai walda yana da ƙarafunansa, yana da kaza, yana da kaza. In kuma a'a kai za ka sayo ƙarafunan shi zai yi, to saka nan sai a rubuta su kayan da ake buƙata, ce to nawa ne kuɗin su, a biya su. In an samu ragi a dawo maka da ragin, in an samu ƙari ka ƙara a siyo. Wannan shi daban. Kai ka biya shi kuɗin ƙiran ne kawai, amma wannan ka biya shi kuɗin ne gaba ɗaya, shi kuma shi zai nemo kayayyakin da zai maka. Amma ba ya zamana kai za ka sayi kayan ba kuma sannan ya ƙara wani kuɗi akan kayan, da bayan kuma ribar abin da zai samu na aikinsa.
Ita ma wannan dai akan hakan ne, ita kuma take cewa mahaifiyarta ce tana yin yaji na siyarwa, to sai ya kasance akan zo ana son yajin amma kuma babu, ko ba ta da kuɗin da za ta yi a lokacin. Ta ce to akan turo mata da adadin kuɗin da ake so ta yi, sai ta sayi sayayya, ta sayi kayan yajin ta haɗa ta auna musu da kuɗin da aka turo mata, da sai da ita ma za ta samu riba. Sai take tambayar malam, shin hakan ita ma haramun ɗin ne ko kuwa dai menene mafita?
Ba za ta yi haka ba. In ba ta da yajin, ta je ta siyo yajin ta zo ta yi ta sayar musu. Ko kuma a'a ita haɗin yajin ta iya, ba ta da kayan yajin, to su ba ta kuɗin siyo yajin, ta siyo yajin ta haɗa musu ta biya ta kuɗin haɗinta, amma ta karɓi kuɗin su ta siyo yaji sannan ciki ta ɗiba ta ba su sauran ta sayar, wannan ba daidai ba ne. Da yake cewa ko ta ce bashi ko ta to ba a haɗa ciniki da bashi lokaci guda, ka ce ka karɓi kuɗi bashi kuma kuɗin nan a matsayin wani abu aka saya. Ba zai yi ba wannan aƙadi guda biyu, shi bashi aƙadi ne mai zaman kansa, shi ma ciniki ne aƙadi ne mai zaman kansa, ba zai yi lokaci guda duk ka ce ka gwama su ba. Sai dai in gaya masa za ka yi, to ni harkar nan da nake yi yanzu gaskiya ba ni da jari, in za ku ba ni bashin jari zan yi, in ya so in na yi in biya ku da yajin da na yi da na abin. To wannan kaga sun ranta masa kuma sun faɗi abin da za ta biya su da shi, wannan babu laifi. Amma ta ce ka kawo kuɗi ta sayo yaji ta yi kaza ta yi kaza kuma a ciki ta ba su ta ce ga na kuɗin ku, ba daidai ba ne.
To sai nake tambayar malam, mutum ne ake bashi ajiyar kuɗin da ake tarawa na taimako a makaranta, to sai ya bar makarantar amma bai maida musu da dukkanin kuɗin ajiyar ba. Ya ce to akwai wasu canji da suke hannunsa na kuɗaɗen, kuma ya kusan shekara 5 da gama wannan makarantar. Shi ne ke tambaya malam, shin yanzu zai iya sa kuɗin a sadakar masallaci ko kuwa lallai sai dai ya maida wa su waɗancan masu makarantar da aka bayar saboda?
Wannan bai kyauta ba. A ƙa'idar musulunci aka baka amana, ka mayarwa da masu amanan nan amanarsu. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Haka Allah ya ce, Allah yana umartar ku ku mayar da amanoni zuwa ga masu ita. Saboda haka amana ce Allah ya danka, aka danka a hannunka, amma da ka tashi ka tafi da ita, kuma kana jiran ka je ka kai ta wani guri wanda ba su ne ahliha ba. Allah ce ila ahliha, an tu'addu al-amanati ila ahliha, ahli al-amanat. Ku mayarwa da masu amana kayansu. Saboda haka kaga in za ka mayarwa da masu wannan amanar kayansu, ba wata makaranta ka ba da sadaka ba ko ka kai masallaci. Ba na masallaci ba ne, ba na wannan makarantar da za ka yi, na waɗancan ne da suka baka amana. Saboda haka sai ka mayar musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man i'tamana. Ka mayar da amana ga wanda ya baka amana. Saboda haka su waye suka baka amana? Makarantar da kake can kake karatu ko kake karantarwa, yanzu ka bar gurin, to ka mayar musu da amanarsu.
Da sai wani mai tambaya ita kuma take cewa malam, shin ya halatta mace mai takaba ta riƙa amfani da shafukan sada zumunta irin su WhatsApp, Facebook da sauransu?
Me zai hana? Ba abin da zai hana, in dai alheri za ta yi a ciki, ba gulma ba, ba rashin gaskiya ba, ba fitsara ba, ba ta riƙa fito da hotunanta ba tana sawa, tana kwalliya, tana nuna kanta. Wannan in dai ba wannan za ta yi ba, idan ta aika saƙo misali, ko malama ce mai ɗan wa'azi ta rubuta wani abu na wa'azi ko ta yi voice na faɗakarwa ta sa, wannan duk babu wani abu. Ba hana mace don tana takaba ta yi magana da wasu ba ko wasu yi magana da ita, duk ba a hana wannan ba. Abin da aka hana ta shine ta yi kwalliya, ta caɓa kwalliya. Aka hana ta ta fita wadda ba ta larura ba, sai za ta je barka, za ta je dubiya, za ta je ziyara, wannan duka an hana ta. Amma fita ta larura ma in ta kama ta, za ta je asibiti ba ta da lafiya, wannan duk babu laifi.
Sai wannan take tambaya cewar tana buƙatar ƙarin bayani game da ƙaulin da ke cewa lokutan biki ya halatta mata su saka kiɗa kuma su rawa.
Ba kowane kiɗa ba, abin da aka ce mata su yi amfani shi ne dundufa. An yarda a yi amfani da dundufa a wajen biki na mata, yana daga cikin ilanun nikah, wato sanar da an yi aure, wane da wane, wane da wance sun yi aure. Yana daga cikin hanyar sanar da mutane shine irin wannan ɗin. Musulunci bai hana su ba a junansu su buga dundufa, a rera wasu waƙoƙi wanda cikinsu babu batsa, babu rashin kunya, babu wasu abubuwa waɗanda suke sun saɓa wa al'ada, al'adu masu kyau. A cikinsu waƙoƙi ne wanda ko ake yabon mijin, ake yabon matar, ‘yan uwanta, iyalanta, danginta, waye waye, duk wannan babu laifi. Amma ya zanto ba cakuɗeɗeniya, ba cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Namiji ya fito da mace suna rawa ba, wannan duk baya halatta. Haka nan ba a ɗauko wasu waƙoƙi ba waɗanda suke suna ɗauke da wasu kalmomi wanda suke wato kartar kunya, wanda mutum mai kunya ba zai so ya ji ana faɗar su ba. Wannan duk baya halatta. Saboda haka abin da aka halatta shine ad-darbu bid-dufuf, wato kaɗa dundufa. Shi yasa wasu malamai suka ce ko ganga ce ma ba halatta, bare a ɗauko DJ a yi waye a yi waye, wannan duk an wuce iyaka. Amma a ɗauko mata masu kiɗan ƙwarya, wannan duk babu laifi, ya zan a junan su su mata suke abin ba tare da maza a wajen ba.
Sai wannan shi kuma yake tambaya yake cewa malam, iyayen mutum ne ba su da ƙarfi, shi kuma yana da buƙatar aure ta yadda yana tsoron faɗawa cikin fitina, kuma samun shi bai kai ya yi wato ya kula da duka abubuwan biyu ba, na kulawa da iyayen nasa da kuma batun auren. Shi ne yake tambayar wanne ne ya zamo wajibi ya gabata.
In yana tsoron faɗawa cikin saɓon Allah, ba zai ƙi yin aure ba saboda iyayensa shi yake kula da cinsu da shansu.
In ya yi auren ma Allah sai taimaka masa. Sai Allah yana cewa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. In sun kasance ba su da shi sai Allah ya wadatar da su daga falalarsa. Saboda haka in har ka matsu, wannan fitira ce ko ce gariza ce da Allah ya dasa a cikin ɗan adam ta sha'awa. Saboda haka ba za a ce tunda da iyayenka kana kula da su ba haramun ne ko bai halatta ka yi aure ba, ko kuma in ka yi aure ba za ka iya riƙe iyayenka da matarka ba. Bai kamata ma mutum ya yi ma kansa wannan zaton ba. Idan har yana da abin da zai auren, to ya auren zai ga yadda Allah kuma zai buɗa masa ya kula da iyayen nasa kuma ya kula da matarsa.
To sai shi kuma yake cewa malam, idan iyayen mutum suka hana shi neman kuɗi ko kuma suka ce sai dai yayi sana'a kaza, kuma sana'ar ta gagara samuwa ko baya samun biyan buƙata da ita wannan sana'ar da su suke so, shin dole ne ya musu biyayya a kan wannan?
Duk abin da yake ma'aruf ne, wato abu ne mai kyau, ana yi wa iyaye biyayya a kansa. Abin da ba shi da kyau ko wanda zai cutar, to ba a biyayya akan abin da zai cutar. Musulunci ana son dukkan abu mai cutarwa a kawar da shi. Ad-dararu yuzal, ce la darara wa la dirar. Malamai suka ɗauki ƙa'ida daga wannan hadisi cewa ad-dararu yuzal, duk wani abu da zai cutar wurin kawar da shi ake yi, ba a barin shi. Sannan alharaju marfu'un min hadhihi, duk wani abu da zai sa mutum cikin ƙunci, to Allah bai sa masa shi a cikin addini ba. Idan ya zanto nasihar iyayen da faɗakarwa iyayen nasiha ce da take kan hanya mai kyau ce, to shi ɗan ya yi musu biyayya a nan zai ga albarkar abin da suke nuna masa. Cikin sana'o'in da yake cewa zai yi, sun ga wannan sana'ar za ta fi masa saboda dalili kaza kaza kaza. Shi kuma wacce yake cewa zai yi sun hango masa matsaloli a cikinta iri kaza iri kaza. To ya haƙura ya musu biyayya a wannan zai ga alheri, indai ya tsarkake niyyarsa. Amma in ya zanto inda suke karkata shi zai zama akwai cutarwa gare shi ko wani abu ne wanda bai dace da shi ba, to a nan ba a lazumta masa sai ya musu biyayya akan wannan ba ko da zai cutu. Sai ƙoƙari ya gaya musu magana mai daɗi, ya gaya musu magana mai taushi, da ƙoƙarin kyautata musu fiye da yadda da yake ma kyautata musu don ya samu yardarsu. Wannan shi ne abin da ba wai a yi baran-baran ba, tunda dai kun ce kaza ni kuma za a yi baran-baran, a'a. Ko da sun gaya masa magana mai kaushi, shi ya faɗi mai laushi har a kai ga samun yadda ake so.
To sai shi kuma yake cewa malam, idan yana yin sallah yana yawan tunani a cikin sallar, shi ne ke tambayar menene matsayin sallar.
Ya danganta, idan wato gaba ɗaya bai tafi ya shiɗe duka ya manta sallah yake yi ba gaba ɗaya har ya gama sallar bai san me yayi ba. Indai yana da hannun hankalinsa ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo yana sanin abin da yake yi na sallah. Wannan sallarsa ta yi, hatta ta'lamu ma taqulun wa la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Zaka sai ka san me kake faɗa. In ka san me kake yi, illa iyaka dai hankalinka yana ɗan fusga ya yi wani wari, amma daga baya ka fahimci sallah kake yi, ka ci gaba da sallar ka, sallar ka ta yi gwargwadon kuma yadda zuciyarka ta samu nutsuwa a cikin sallah, gwargwadon yadda ladanka zai samu. In ka samu nutsuwa a cikin sallah 100%, ladanka ya zo 100%. 90 ka samu, ya zo 90%, 80, 70, 60, 50, 40, gwargwadon yadda nutsuwarka ta kasance a cikin sallah, gwargwadon yadda za ka fita da ladanka har a iya samun wanda zai fita ma babu ko lada ko ɗaya idan ya zanto gaba ɗaya sallar suna ne kawai yana sallah amma har ya gama bai san ma me yayi ba.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan rana. Sai kuma za ku aiko mana da naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar 060041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jallo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Har sai da sassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.